وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
جزاك الله خير الجزاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله في الأولى، فقد نامت عين الخلائق، فالحكمة لم يفعل والحكمة فعل. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي إذا قال فعل. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء الجزيل. أما بعد، أيها الإخوة في الإسلام، ألقي إليكم جميعا تحية مباركة، تحية أهل الجنة والسلام، لرجول السلام يوم السلام لأهل السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan wannan, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mai kowa mai iko akan kowa da komai, wanda ya ba mu aron numfashi har zuwa wannan lokaci mai tsada kuma mai albarka, wanda muka haɗu a wannan bagire mai albarka da waɗannan fuskoki masu albarka domin tattaunawa akan ababe masu albarka. Da fatar Allah madaukakin sarki ya sanya wannan haɗuwa tamu albarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka a cikin baiwarka da isarka da buwayarka, Allah ka yi muna arzikin yin wannan aiki don neman yardarka. Allah ya sa ba wahala banza muke a gidan duniya. Shugabanni gaba ɗaya, manya-manyan malamai, jagorori na wannan NIA program wanda ake gabatarwa a duk shekara na IBC, 'yan uwana, abokanina, ɗalibai, bayan gaisuwa ta addinin Musulunci da ta gabata, ina taya mu murna da godiya ga Allah da muka samu kanmu a wajen harkar hidima wa addini. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ka samu kanka a inda ake gabatar da al'amura na addini. Ina gabatar da uzuri na kasancewa ta ɗalibi, ba mamaki kila ga irin ababen da aka ambata a ji lakca ɗin ba ta kai ga abin da aka sa rai ba. Allah madaukin sarki ya yi muna arzikin faɗin abin da a daidai. Topic da aka bani, good governance, question of national morality, wanda na hawwala wannan zuwa yaren Larabci da taken al-akhlaqul hasana tuntiju riyasatal hasana fil umma, cewa ɗabi'u kyawawa su ne waɗanda suke haifar da kyakkyawan jagoranci a cikin al'umma. Domin shugabannin nan daga cikinmu suke fitowa, ba mala'iku ba ne ake turowa su jagorance mu, ba daga duniya aljannu suke ba, daga cikinmu ne a cikin society ɗinmu. Washe kenan idan muka samu al'umma ta kasance da cikakken tarbiyya, to lallai shugabannin da za su fito daga cikinsu za su kasance masu tarbiyya, kuma wannan zai sa a samu kyakkyawan jagoranci da ake buƙata. Za a ga takardar da ke hannuna za ta yi karkata zuwa ga abin da ya kyawawa, wato yake magana akan Saboda su ne tushe, kuma ta ƙarƙashin su ne duk abin da ake buƙata na kyautatuwa yake kasancewa. Bayan mukaddima da ke a wannan takarda, abu na farko shine at-tamhid, shimfiɗa, wanda a ciki nake cewa al-akhlaqu tahtamilu ma'ana al-adab al-fadila. Su ɗabi'u suka ɗauki ma'ana ta wato ladubba na girma, kyawawan wato adab, ladubba. Wa hadha ahadu shaqqai ma'ana tarbiyyah al-islamiyya, wanda wannan ɗaya ne daga ɓangarora guda biyu na ma'anar tarbiyya ta musulunci. Fa tarbiyyatul islamiyya zatu shaqqai, tarbiyya ta musulunci wato tana da gefa ne guda biyu. Na ɗaya shine as-sulukiyya aw ruhiyya, shine abin da ya shahi ɗabi'u kyawawa. Na biyu shine al-ma'arifiyya, shine abin da ya shahi tsurar ilimi. Wanda yake na farko ɗin abin gabatarwa ne bisa ga na biyu, cewa wal'ula, na farko ɗin muqaddimatun ala thaniya, abun gabatarwa ne bisa ga na biyu, kama ashara zalika qawlu Aisha radiyallahu anha, kama yadda zancen Sayyida Aisha, Allah shi yarda da ita, yake nuni zuwa ga wannan, take cewa kunna nata'allamul iman qabla al-Qur'an, mun kasance muna koyon imani kamin Alqur'ani. Wanda kaga wa kana al-hadafu min ta'allum al-Qur'an, abin da yake manufa na karatun Alqur'ani wa sunna da zantuka na manzo sallallahu alaihi wa sallam, fahamu ma'anihi, shine fahimtar ma'anonin shi, wa tadabburihi, da ƙoƙarin bibiyar menene abin da ake nufi a ƙarƙashin abin da ya zo na wannan aya ko hadisi. Idan an gane wannan, wal amalu bihi, da kuma aiki da shi. Don haka fala yustaghna min mujarrad tilawa, kenan karatun kadai ba zai wadatar ba. Wa qad sarada Suyuti, Imam Suyuti ya faɗa a cikin littafin shi al-Itqan fi ulumil Qur'an cewa anna sahabi ya ta'allamu ayatin, cewa sahabi idan ya karanta ayoyi na Alqur'ani, fala yujawizuha, ba yakan wuce su ba, hatta ya amala biha, face sai yayi aiki da su. Wanda ya sa magabata suka tsere muna ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi tarbiyya da ɗabbaka abin da ilimi ko karatu ya ce a ɗabbaka, domin idan suka karanta suna ciratar da shi daga duniya ta karatu. Abu ne wanda yake da muhalli a addini na musulunci, kuma yake da kima da matsayi a cikin wannan addini namu na musulunci. Gaba ta gaba shine daurul Islam fil akhlaqi war riyasa. Menene gudunmawar musulunci ga abun da ya shafi tarbiyya da abun da ya shafi jagoranci? Al-Islamu yanzuru al-insan ka jismin wa ruhin wa aqal. Musulunci yana duban mutum a gangan jikin shi, a ruhin shi, a hankalin shi. Walidhalika, saboda haka ne, fa inna tarbiyatal islamiyya, kaga tarbiyya ta musulunci, qad uniyat bi tarbiyatil insan, ta kula da tarbiyyar mutum, jisman, a gangan jikin shi, wa ruhan, da ruhin shi, wa aqalan, da hankalin shi. Wannan ya sa fa mana'al Islam, sai musulunci ya hana jami'a ma yadurrul jism, duk abin da zai cutar da jiki, duk abin da zai cutar da jikinka, a musulunci haramun ne kai a gare ka, ko da ko halas ne ga wani, in dai kai zai cutar da kai, to kai haramun ne gare ka. Haka wa jami'a ma yufsidur ruh, duk abin da zai bata ruhinka, ya bata muruwarka, mutuncinka, wannan ne shari'ar musulunci ta hane ka zuwa gare shi. Wa jami'a ma yuwashwishul aqal, da duk abin da wato zai bata hankalinka, shari'a ta hane ka zuwa gare shi. Likai yakuna al-insan, domin mutum ya zamo ala haqiqatihi allati buniya alaiha, a bisa ga haƙiƙanin da aka gina shi a kai, wa ala fitratin lati futira alaiha, a bisa ga wato tsarin wato halitta wanda Allah madaukin sarki ya tsara shi a kai, sai ya rinka tunane da tunane irin na ɗan adam. Wato yan uwa, abin da za mu kalla shi ne addinin musulunci, duk abin da ka je ya hana, inda za ka ɗauki biro da takarda ka yi list Ka rubuta iya abin da kake iya tuna wanda shari'ar musulunci ta ce bai da kyau. Wallahi idan ka dube shi za ka ga amfani da fa'idar hanin gare ka take kowa. Ba dai ka ga abin nan da aka hana, idan ka aikata shi, ko ya taɓa lahiyar jikinka, ko ya taɓa mutuncinka, ko ya taɓa hankalinka, amma za ka isko hanin nan da aka yi, an yi ne don kai a taimaka maka ka zamo mutum lahiyayye mai lahiyayyen hankali. Wanda ya sa musulunci yana wanke ƙwaƙwalwa ne. Ka kalli sahabbai ridwanullahi alaihim da suka musulunta, musulunci ya wanke kwakwalensu, sai ga su su da kansu a wani lokacin sai ka ga sahabi yana yi wa kanshi dariya akan wata wauta wadda ya yi a can lokacin jahiliya, ko ka ga sahabi yana kuka na irin wani banna da ya aikata a zamanin jahiliya, kamar wancan sahabin wanda ana zaune haka kada sai a ga ya bushe da dariya. Aka tambaye shi ya aka yi, ya ce yana tuna wata wauta da ya yi a lokacin jahiliya. Yana da Allah shi na dabino. Allah ne aka yi, wato ai wata structure ce da dabino da sunan Allah. Ya sa abu ne cikin jikka, sun kama hanya suka yi doguwar tafiya har guzurinsu ya ƙare. Aka dawo ga yunwa ana ji, to amma fa yana da Allah da dabino cikin burgami ne. Saboda haka ya haikar da Allah ne na dabino ya aji, ya ce to kai Allah ka ga wayar ta kaya, ko dai ka kawo mahita ko kuma wallahi kai haka. Allah dabino zai kawo mahita? Da abubuwa su haka yadda zuwa kai ya babballe Allah ne ya canye. Yanzu ka ga daga hankali tunda ya canye Allah ne, yanzu wa zai kare sai su dawo? Ba. To wannan yasa yake ma kanshi dariya. Yanzu da musulunci ya wanke kwakwalwar shi, ya dawo yana tunanin irin tunanin da ya dace. Haka ka kalli wancan sahabi yana zaune a majalisar manzo sallallahu alaihi wasallam, haka sai ya fashe da kuka. Aka tambaye shi me yake faruwa, ya ce yana tuna wani irin banna da ya tafka a zamanin jahiliya. Ya ce matar shi ta kasance tana haihuwar 'ya'ya mata, shi yana cikin wayanda suka yi wa'adul banat, wayanda suke turbuɗe 'ya'ya mata. Wata rana matar ta samu ciki, to ta san halin mai gidanta turbuɗewa ya kai, ta roƙe shi ta ce wannan in dai har mace muka haifa, ina neman arziki ka ban man ita, ni na yadda ni adda ɗawainiyarta. Ya ce na maki alkawari, na yadda zan ban maki. Aka zo aka haihu kuma mace aka haifa. Bayan ta dan tasa, ya ce sai wannan fajircin ya motsa mashi. Kawai ran nan sai ya zo ce ke ki shirya yariyar nan, zan je kai ta gano dangin mu da ke can ƙauye. Haka ka san abu uwa da ɗiya, ta ji abun nan ga jikinta, take cewa wani ka san alƙawalin da kan man? Ya ce ai ba matsala. Ta shirya yariyar nan, ya ɗauke ta, sai da ya shiga daji da ita, ya tsaya ya yi gina. A lokacin da suka fito har sun kama hanya, sai da uwan nan ta sake kiran shi, ta ce wani ka san alƙawalin da kan man ba? Ya ce ina san da shi. Shi da kanshi yake ba da labari, ya ce idan yana gina ƙasa ƙasa ta fantsalar mashi, yarinya ita ke kakkaɓe mashi, tana babu ƙasa ga cikinka. Ya gama ginan nan, ya ɗauke ta ya kaɗa cikin ramin nan, tana wayo Allah baba, ya turbuɗe ta. A lokacin da ya ba da wannan labarin, da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da suke zaune a wurin, sai da suka zubar da hawaye. Kaga sai da ta kai ga manzo Allah ya ce mashi musulunci yana yahe abun da ya gabace shi, amma kai wannan sai ka biya fansarta. Yanzu me yasa a lokacin da ya wancan bannan bai yi kuka ba? Saboda kwakwalwar tashi ba wankakka ba ce. Amma yanzu da musulunci ya wanke kwakwalwar, kaga ya dawo yana tunane lafiyayye, yana ganin wannan abin da ya aikata ba daidai ba ne. Yan uwa, ku kalla ko a yanzu duk wanda Allah ya taimaka a cikin musulunci yake gode ma Allah. Domin wanda ba a cikin musulunci ba, za ka ga zai iya kai ga mataki na ilimi na kula a daka. Yanzu ka je ƙasar Indiya, sai ka isko profesa ma, profesa na ilimi, amma sai ka isko shi yana bauta ma shanuwa. Kai yanzu da musulunci ya wanke ma ƙwaƙwalwa, in ka samu shanuwa sai ni sai shagali. Ko ka je Japan, technologist wayanda suke kirkiro ababe ga suna suna burge mu, sai ka ga mutum yana bauta ma gunkin ƙarfe. Kai idan ka samu ƙarfe yanzu ka samu kuɗi. Wannan ya sa musulunci yake tsabtace duk kwakwale na 'ya'yan shi. Wannan yasa duk inda ka ga ɗabi'u na masu kyawawa, ana fata a isko musulmi ne. Wannan yasa musulunci 'ya'ya ne a ko'ina abin da yake so a gane su da tsabtatattar wato ɗabi'a, Ya zama in suka wuce ko suka zauna ko aka yi hulɗa da su, za a ce waɗanda madalla, mun gode, waɗanda da sun cancanta. Yan uwa, mu kalla mu gani, Musulunci ya kula da al'amarin shugabanci. Wanda yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda suka yi imani wa Allah, ati'u Allah, ku yi wa Allah da, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam da, wa ulil amri minkum, da wayanda suke shugabanni a cikin ku. Babban malamin tafsiri, shugaba na malaman tafsiri na duniya, Ibn Jarir na Dabari, ya kawo hadisi na Aba Huraira da yake cewa wa ulil amri minkum, ai ana nuhin shugabanni daga cikin ku. Gwama yin da'a ga shugabanni tare da yin da'a wa Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya isa ka gano daraja da matsayi da shugabanci a cikin al'umma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Anas dan Malik wato ya zo da shi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: isma'u wa ati'u, ku ji, ku yi da'a, ku yi biyayya, wa in istu'mila alaikum abdun habashiyyun, ko da ko bawa ne dan ƙasar Habasha aka jagoranta akan ku, ka anna ra'asahu zabibatun, kan shi wato ka ce kai wanda yake da cikon kwana, ma'ana dai siffa ce wadda take gwada ba mai wata daraja da wani matsayi ba. Kaga wannan zai gwada in har wanda zai zama shugaba matsayin shi ya kai a umurci a yi mashi da'a a kowane mataki yake, kowane matsayi yake. Kaga wannan yana gwada lalle shugabanci matsayin shi ba kaɗan ba ne a wannan addini na Musulunci. Ibn al-Khaldun ya faɗa a cikin muqaddima ɗin shi ta Ibn al-Khaldun cewa wato a daga cikin abin da zai gwada maka girma da matsayi na shugabanci a Musulunci, da abin da sahabbai suka yi a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba a kai ga rufe manzo Allah ba sai da aka tabbatar da an samu shugabanci. Domin ba za a je a rufe manzo sallallahu alaihi wasallam babu shugabanci. A wannan lokaci mutanen Madina sun kira ƙwarya-ƙwaryen mitin na cewa ya zama wanda zai zama shugaba bayan manzo sallallahu alaihi wasallam cikin mutanen Madina. Labari ya kawo wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya kira Sayyidina Umar da Abu Ubaida ibn al-Jarrah, suka kamo hanya suka zo a wannan rumfa da ake gudanar da wannan mitin, ana ce mata Saqifatu Bani Sa'ida. Sayyidina Abubakar ya gabatar da wannan huduba tashi mashhuriya akan daraja ta almuhajirun, da cewa lallai shugabanci ya kamata ya zamo a cikin almuhajiruna. Da ƙarshe ya ce, ina ba ku shawara ku yi mubaya'a ko dai ga Umar ɗan Khaddabi gaya ko kuma ga Abu Ubaida. Don haka Sayyidina Abubakar bai yi shugabanci wa kanshi ba. Nan take Sayyidina Umar sai ya miƙe ya ce, ku mutanen da kuke a wurin nan, wane ne zai shiga gaban Abubakar? Ya ce, wane ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurta ya yi sallah da mutane da ba su samu fitowa ba? Aka ce Abubakar. Wane ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurta ya wakilce shi a aiki a hajji da bai samu zuwa ba? Aka ce Abubakar. Ya ce, wane ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurta ya yi kaza? Aka ce Abubakar. Wane ne manzo Allah ya ce a yi kaza? Aka ce Abubakar. Ya ce, man minkum yataqaddamu ala Abi Bakar? A cikin ku wane ne zai shiga gaban sayyidina Abubakar? Kai kanka ka sani, wallahi wata kujera in wane na nan, ko an ce ka hauta za ka hawanta. To haka nan take Sayyidina Umar ya ce, ma kana ahadun an yu'akhiraka ala maqamika alladhi aqamaka fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wani wanda ya isa ya jinkirtar da kai ga matsayin da annabi ya riga ya gama gwada alamun cewa kai ka cancanta ka jagoranci wannan matsayi. Saboda haka yau baya wa Sayyidina Abubakar, aka yi baya zuwa gare shi, shugabanci ya tabbata.
Sannan aka kai ga rufe manzo sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan kaga matsayin shugabanci a addinin musulunci ba kaɗan ba ne. Annasu ahwaju fil akhlaqil hasana aksara min al ilm. Mutane sun yi buƙatuwa zuwa ga ɗabi'u kyawawa fiye da tarin ilimi. Wata rana an kira mu a masarauta nan Ƙaura wata tattaunawa, sai wani mabaye wata magana. Ka san mabaɗin nan suna da maganganu da yawa. Wani malami na shigowa sai ya ce, "Allah ya baka abin da ya fi ilimi daɗi." Irin an yi shiru ɗin nan kuma ya ce aiki da shi. Saboda haka yan uwa, magana a nan ita ce kyawawan ɗabi'u, wato buƙatuwarsu ya fi buƙatuwar tarin ilimi. Domin idan aka ce ga tarin ilimi babu kyawawan ɗabi'u, to za ka isko darajar mai ilimin nan za ta zube ƙasa warwas. Ka kalla duk abin da yake mataki na daraja a cikin al'umma, in babu kyawawan ɗabi'u za ka isko wannan darajar ta ɗaya. Yanzu idan aka ce wannan shugaba ne amma bai da kyawawan ɗabi'u, idan aka gaya maka daga cikin munanan ɗabi'un da yake yi, daga ran da ka sani, daga ran nan girma ta ya zube a idonka. Haka ne? Idan aka ce wannan malami ne, kasuwar gurbin malami ne a gari, amma bai da kyawawan ɗabi'u, daga ran da ka ji mummunan ɗabi'a shi guda, za ka ga darajar shi da girman shi ya rage a idonka. Don haka kaga ashe kyawawan ɗabi'u ado ne, kwalliya ce ga duka wani matsayi da wata ɗaukaka. Kuma duk matsayi da ɗaukaka in babu kyawawan ɗabi'u a ciki yana da naƙasu. Kuma idan aka samu ƙaramci na kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma, to za ka isko al'ummar nan sun samu kansu a cikin barkata. Na tabbata mun sani shekarun da na gabata akwai ƙaramci na yawan ilimi. Ilimi bai yawaita a cikin al'umma ba. Ko irin mu da muke da ƙananan shekaru, mun san lokacin za ka isko a cikin shiya bai wuce a samu malami guda wanda aka ce mallam. To amma kyawawan ɗabi'un al'umma ya yawaita, wasu al'umma suka samu kansu a cikin kyakkyawan tsari. Mu kuma yanzu ga tarin ilimi, yanzu nan sai a ga yaro ƙarami ya haddace Alƙur'ani, ya haddace Sahihul Bukhari, ya haddace Muslim. Don haka ilimi ya yaɗu a cikin al'umma, wuraren harkar ilimi sun yaɗu a cikin al'umma, santoci na harkar karance-karance addini, majalis. To amma sai aka waye gari tarbiyya tsakaninmu da Allah da can inda aka hito da yanzu, wanne ne tafi? Can inda aka fito. To ya aka yi ne ga tarin ilimi amma tarbiyya ta yi ƙasa? Malamai sun yi bayani cewa buƙatar tarbiyya ta fi buƙatar tarin ilimi. Babban malami Abdullahi bin Mubarak yana faɗa cewa nahnu ila qalilin min al-adabi ahwaju minna ila kasirin min al-ilm. Mu mun yi buƙatuwa zuwa ga wato ladabi ɗan kaɗan bisa ga tarin ilimi. Imamu Malik bin Anas, imamu darul hijra alladhi la yufta wa Malikun fil Madina, yana ba da labari ya ce kanat ummi tu'ammimuni, mahaifiyata ta kasance tana naɗa mani rawani, wa taqulu izhab ila Rabi'atir Ra'i fa ta'allam min adabihi qabla ilmi. Sai ta ce maka tafi zuwa wajen malam Rabi'atul Ra'ayi ka koyi ɗabi'un shi kyawawa kamin ilimin shi. Don haka sun ba kyawawan ɗabi'u muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma wannan ya yi tasiri wato a cikin ɗabi'unsu da halayensu, kuma ilimin nasu ya yi albarka. Inda aka fito sai a ga malami a unguwa ba dogon karatu gare ba, kawa'idi ne, ahallar sai da shimawai wani shi ya sani, amma haka yake cikin shi ya kamar mala'ika saboda daraja da matsayi, kuma idan ya faɗa za a saura. Al-akhlaqul hasana war riyasatul hasana, kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan shugabanci. Al-islamu huwa al-khulqul hasan. Mu sani lallai musulunci shine kyawawan ɗabi'u. Don haka duk inda musulmi yake, abin da ake sa rai duk wata kyakkyawar ɗabi'a a ganta gare shi. Duk inda wata ɓanna da barkata da abin da bai kamata ba, kai ka a gane ka wure a matsayinka na musulmi, don musulunci shine kyawawan ɗabi'u. Babban sahabi Sa'ad bin Hisham da ya zo wajen Sayyida Aisha radiyallahu anha, ya tambaye ta dangane da halayen manzo sallallahu alaihi wasallam.
A nan ne sai da Aisha take cewa kana khulquhul Qur'an, halayen manzo sallallahu alaihi wasallam su ne Alqur'ani. Don haka duk inda Allah madaukakin sarki ya ce a yi abu wanda yake mai kyau, manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu yi. Duk inda Allah ya ce kada a yi, manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu haɗuwa. Allah madaukakin sarki kai sai da ya buga wa ɗabi'u na manzo sallallahu alaihi wasallam sitam a cikin Alqur'ani. Allah yana cewa wa innaka la'ala khulqin
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa innaka, lalle kai manzo sallallahu alaihi wasallam, la'ala khulqin azimin, kana bisa ga ɗabi'u waɗanda suke na girma, ɗabi'u kyawawa. Lalle mu kalla manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad kana rahiman, ya kasance mai jin kai ne, rafiqan, mai tausayi ne, raqiqan, mai wato sanyin hali ne, kama wasafahu rabbuhu ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta shi. Allah yana cewa fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah madaukakin sarki yake cewa fa bima rahmatin min Allah, lalle jin kai ne da rahama na Ubangiji. A ta dalilin wannan ne linta lahum, manzo sallallahu alaihi wasallam ka kasance mai sanyin hali, mai wato sanyin hali da kyawawan ɗabi'u zuwa gare su. Walau kunta fazzan, da ka kasance mai kaushin hali, galizal qalbi, wato mai kaushin zuciya, lam faddu min haulika, da sun watse daga gefen ka. Wannan aya wato bakandamiyar aya ce da take ɗauke da saƙo na musamman akan kyawawan ɗabi'u da kuma ɗabi'un da ya kamata a ce shugaba, in dai ana buƙatar good governance, to ya zama wato ya siffantu da su. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce fa'fu anhum, ka yi afuwa wato a gare su, wastaghfir lahum, ka neman masu gafara Allah, wa shawirhum fil amr, kai shawara da su idan zaka zartar da al'amura. Fa iza azamta, idan kai nufi na zartar da wani al'amari, fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Inna Allah, haƙiƙa shi Allah, ka ji kuma ka kiyaye, ka san, yuhibbul mutawakkilina, yana son wa'annan wa'anda suke masu dogara zuwa gare shi. Kaga wannan ɗabi'u, duk wanda ya siffantu da su, lallai zai kasance mai tarbiyya kyakkyawa a cikin al'umma. Duk shugaban da ya siffantu da su zai kasance shugaba na gari, wanda jagorancin shi kuma zai zamo na gari, kamar yadda jagorancin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zamo na gari. Allah madaukakin sarki yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa laqad ja'akum, lalle hakika ya zo maku, rasulun, manzo, min anfusikum, wanda yake dan cikin ku ne Allah madaukakin sarki ya fitar ya sanya shi ya zamo manzo. Azizun alaihi ma anittum, kaga ma anittum, duk abin da yake wahalshe ku, azizun alaihi, mai girma ne a gare ku, mai girma ne a gare shi. Wato manzo sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alkhairi ne zuwa gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da mu'minai mai jinƙai ne, mai tausayi ne. Wallahi malam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana tsananin son mu, yana tsananin tausayin mu, yana tsananin so mu da alkhairi, wanda ya sa so da yawa zaka ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ummati, ummati, al'ummata, al'ummata. Shin wai kana da labari manzo Allah ma sai da ya tambaya kai ina kake, kai ɗin nan yau, sai da annabi ya ce ina kake, yana so ya ganka. Kana da labari? Imam Bukhari ya fitar da hadisi na Aba Huraira. Aba Huraira yake ba da labari, ya ce wata rana sun zo a makabarta a wajen wata janaza. Bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga a cikin makabartar nan, Ya yi addu'ar shiga makabarta. A nan ne sai yake cewa wadittu anna law ra'ayna ikhwana. Manzo Allah ya ce, oho, na yi buri ina ni ga ma da na ga ƴan uwanmu, ina da mun ga ƴan uwanmu. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ba ga mu ba, ba mu da ƴan uwanka ba? Manzo Allah ya ce, bal antum ashabi, ai ku sahabbaina ne. A wata ruwayar manzo Allah ya ce, ƴan uwanmu su ne wayanda za su zo ba su ganni ba, sun yi imani da ni. Da su annabi, da ni da kai. Annabi ya ce, ina muke? A nan ne sai manzo Allah ya ce, to ko da yake dai ai za mu haɗu da su a wajen tafki na. Kaga manzo Allah yana shauƙin mu, yana son mu, ina muke, har ma yana mararin za mu haɗu, ya ambata ga inda zai haɗu da mu. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, kai da baka yi rayuwa da su ba, a kake ka gane su? Nan take sai manzo Allah ya buga musu misali. Ka san shi manzo Allah gwani ne na gwanayi a wajen karanta sallallahu alaihi wasallam. Nan take sai manzo Allah ya ce, yanzu a ce ɗaya daga cikin ku yana da doki wanda yake da haske, wanda yake fari, sai ya shiga a cikin dandazon dawaki wayanda suke da duhu, sai aka ce, tai ga ni dokin ka, ba ka iya gane keshi. Sahabbai suka ce, tuni ai tuni aka gane shi. Manzo Allah ya ce, to al'umma ta ranar tashi alkiyama za su zo gurran muhajjilina min athari wudu. Zaure sai a fassara mana da cewa za su zo suna masu danda fari biyar, ma'ana farin fuska, farin hannuwa da fari na ƙafafu, wato gaban da ake wankewa a wajen alwala. Don haka wannan shine symbol ɗin za mu tashi da shi a gobe kiyama. Duk inda ake a lahira, idan aka zo al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ana gane saboda wannan siffa. Manzo Allah ya ce za a zo mu haɗu da su, duk za ni gansu duk. Manzo Allah ya ce yana so ya ga ku. Ga annabi ce yana ɗaya ya ga kuma kana nan kana ta haura giya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa, a gurguje lokaci ya ja. Lallai Allah madaukakin sarki ya faɗa ayoyi masu tarin yawa umarni da kyawawan ɗabi'u. Allah yake cewa khuzil afwa wa'mur bil urfi.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah madaukakin sarki yake cewa khuzil afwa, lalle kai riko da yahiya. Daga cikin ɗabi'u kyawawa da ake so 'yan ƙasa nagari ya zama sun ɗabi'antu da su akwai yin afuwa. Idan aka yi maka ba daidai ba, ka yahe, ka yi haƙuri. Wannan ɗabi'a yau ta yi ƙaramci a cikinmu. Kaga wallahi wani saboda rashin haƙuri ne har mahalkin ƙyacci ya kai. Wallahi malam, yana bacci sai dai ka ji can cikin kwana. Wani ma in ya farka sai mata ta tambaye, a cikin dare kana kwana na ji kana kyacci? Ya ce, ai na kwanta da hushin wani jiya ya taɓa ni. Saboda rashin afuwa. Ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da wannan ɗabi'a. Za ka yi abin da kake tunanin ba za a yafe maka ba, sai manzo Allah ya ce an yafe. Allah madaukakin sarki ya ce ka yi umarni da kyawawan ɗabi'u, sannan ka kau da kawa ga mutane. Don haka daga cikin ɗabi'u da siffofi da ake so 'yan ƙasa na gari su kasance da su shine kyakkyawan magana. Kada ya zama kai bakinka idan ya buɗa ba zai faɗi alheri ba, wanda zai saurare ka ba zai ji alheri ba. Ya zama kana da control na bakinka, na harshenka. Kada ka zama a shiyya ku kai an saka taki aka ma bartu ma aka ce maka, saboda in ka tashi kai ballo magana haki. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta ƙwarai. Kuma kar ka kasance mai yawan ɗumi, mai yawan surutu. Wannan yasa wani idan ka zo majalisar su ta hira ka isko shi, in ya fara ɗumi, duk in ba shi ka ba labari ba, labari mai daɗi. Zai sa mai gishiri da magi da komi a barbaɗa, ka ji labari ya yi tsantsan. Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna ikhwatu.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah madaukakin sarki yake cewa innamal mu'minuna, lalle kaga duka daukacin mu'minai, ikhwatun, yan uwa ne. Babban malamin tafsiri Imamu Sa'idi yake cewa haza aqdun aqadahu Allahu bainal mu'minina. Wannan wata wato yan uwantaka ce wadda Ubangiji ya kulla tsakanin dukan masu imani. Duk inda mai imani yake, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne, ko na kusa ne ko na nesa ne, ko wanda yake wato yana jin yarenka ko wanda bai jin yarenka, Ko wanda ne in dai mumini ne, Allah ya ce a faɗa maka ɗan uwanka ne. Shi Allah ya riga ya sarƙa wannan dangantakar. Ka kusan dangantakar da Allah ya sarƙa, to ta hi dangantakar da jini ya sarƙa. Wannan yasa ake so masu imani lalle ne su kasance suna da cikakkar soyayya tsakanin su da juna. Wannan yasa Allah ya ce fa aslihu bainakum bain akhawaykum, lalle ku kyautata tsakanin yan uwanku. Abinda ake so tsakanin ka dan uwanka mumini, kakka cuta ka a cuce ka, kakka zalunta ka a zalunce ka, kakka kwara ka a kware ka, kakka harara ka a harare ka, kakka yi zunɗe ka a ma zunɗe, kakka ci mutunci ka a ci mutuncinka, kakka yi abin da bai kamata ba ka a ma abin da bai kamata ba. Duk abin da yake na kyawawan ɗabi'u, abin da ake so kai ka yi ƙoƙari ka yi su kuma kai a maka. Kaga da wannan za a samu kyakkyawan zamantakewa wato a cikin al'umma. Idan fal akhlaqul hasana, mu sani kyawawan ɗabi'u, hiya allati tuntiju riyasatal hasana, su ne wayanda suke haifar da kyakkyawan jagoranci. Fa'lam, ka sani, annahu ma min riyasatin ahsanu min dawlatin lati assasaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Babu wani shugabanci mafi kyawo fiye da shugabancin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya asasa. Wa qad shahida al-alam, kuma duniya ta shaida akan haka, hatta man la yu'minu bihi, har wanda bai imani da annabi ba. Wanda yasa wancan da abu American Bakiyar H. Hart a littafin shi da yayi na wayanda suke gwaraza, wayanda suka ba da abubuwa na ci gaba ga rayuwa a cikin al'umma, da ya jeranto mutum 100, da wa ya fara? Da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kan shi kaga abin da ya faɗa a cikin introduction, yake cewa ya san za a yi mamaki ko ya fara da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma da ya ba da hujjar da dole ka sallama ba ya ka iya. Ya ce duk a cikin gwaraza da aka yi a duniya, babu wanda ya samu nasara, wato gagaruman nasara a zartar da addinin shi da kuma shugabancin shi a cikin ƙananan shekaru sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma addinin shi ya ɗore, abin da ya sa al'umma a kai ya ɗore, sai ci gaba yake yi kullum. Haka ne ko ba haka ba? Ya faɗi gaskiya. To ashe idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kafa shugabanci kyakkyawa irin wannan, mai yasa manzo Allah ya samu nasara akan haka? Wa ma faza, manzo Allah bai samu nasara akan wannan ba face bi mumayyizatihi, wato da kyawawan ɗabi'un shi da halayen shi. Wannan yasa aka ce kyawawan ɗabi'un su ne suke haifar da wato kyakkyawan shugabanci. Ku kalla, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gaskiya ne, as-sidiq. Saboda tsabar gaskiyar manzo Allah, maƙiyi ya ba da shaidar manzo Allah mai gaskiya ne. A lokacin da sarkin Rum Hirkal yasa aka nemo mashi Abu Sufyana, yana cikin karabka, aka zo a fada shi, daga cikin tambayoyin da yawa Abu Sufyana ya ce mashi: "Hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala?" Shin kun kasance kuna zargi nai da yin ƙarya kamin ya faɗi abin da ya faɗa na cewa shi annabi ne? Abu Sufyan shi da kanshi ya ba labari bayan ya musulunta, ya ce wallahi a lokacin da Hirkal ya mawa tambaya, na yi tunane, na yi nazari, ko da irin ƙaryar nan ta wasa ta 'yan yara inda annabi ya taɓa, ya ce da na laɓe da ita na ce annabi makaryaci. Amma ko ita ba samu ba. Kai yanzu yana so a tabbatar da ƙarya haka sai an kira maƙiyinka.